بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu a wannan rana, rana mai tarin albarka, rana ce wanda Ubangiji ta'ala ya fifita ta akan kowace rana. Sannan rana ce da wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce kamar idi ce, ita ma idi ne wanda babu ranar da mutane suke taruwa irin wannan ranar a sauran ibada. Duk wata sallah da kamsu salawat na azhar gaba ɗaya ba za a yi a wannan ranar a kowane masallaci ba, sai a irin wannan masallacin da ake taruwa, mafi girman masallaci a anguwa. Da fatan Ubangiji ta'ala ya sanya wannan juma'a da muke cikin da wanda za mu yi ta a cikin kyawawan ayyukanmu. To, bayanin da nake so yi mana shi ne abin da ya shafi sallah. Ita sallah martaba ce ta biyu, ko mu ce rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, wanda baicin rukunin farko na kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to babu wani rukuni wanda ya kai rukunin sallah girma, wanda duk yadda mutum ya zama, wanda Ubangiji ta'ala bai taɓa yafe wa mutum sallah ba, sai dai in babu shi a hankalinsa a yau, ba shi a cikin hayyacinsa, shi ne kawai. Kila halin suma ko halin bake ne, amma duk shi wanda mutum yake fuskanta, duk yanayin mutum yake fuskanta, duk condition ya fara ya faru shi, musulunci ya tare da masa solution yadda zai yi sallah ba ya kuma sallah. Kuma in ya bar haka, sai Allah ya tambaye shi, saboda ba yadda za a yi mutum sallah. Idan ka lura, shi yasa Ubangiji ta'ala ce, "Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Ita sallah tana hana alfasha da aikata munanan ayyuka. Idan fa ta gyaru, idan tana gyaruwa, to yana hana aikata alfasha da munanan ayyuka. Bi ma'ana, a duk lokacin mutum yana aikata sako, sai ya yi regretting, me yasa na aikata haka? Sai ka ƙoƙari kana neman ka yi sulhu tsakanin ka da Ubangiji da ya halicce ka. Shi ne istighfari. Kaga me? Tasirantuwar sallah ke. Amma duk lokacin da ka ga mutum yana aikata sako, yana doge, yana nausawa, kila da Allah ma har yana alfahari da saƙon da yake aikatawa, to sallah ba ta da ba karɓuwa ta kwata. Wani malam yake cewa, idan ka ga mutum yana aikata sako, yana da regret, yana cewa, "Kai, me yasa iri na ya aikata wani sako? Me yasa na aikata wannan? Gaskiya tsakanin da Allah ka aikata wannan sako, saboda haka zan tuba ma Allah." Shi to alama cewa ana karɓar sallah. Sallah tana karɓuwa. Idan sallah tana, a ƙarshe zaka daina. A ƙarshe shi ne tanha anil fahsha wal munkar. Nan gaba zaka bari.
Idan muka duba cewa a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai akwai mutanen da suke aikata zunuban laifi, suna aikata laifi, a kawo su, a kawo su. Har wasu daga cikin sahabbai idan zafi ya abin ya bata musu rai, shi a wannan ma ya fita musulunci. Sai manzo Allah, ba yana sallah ba, in dai sallah ina ake karɓewa zai kai. To shi yasa in mu'mini ne akwai imani, sai ga mutum yayi regret shi wanda ya sallah aikata haka, yin nadama. To ita sallah ba babban farilla shi, kamar yadda na yi a kai bayani farko, wanda Ubangiji Allah baya haka. Sannan wata kuma sallah tana da martabobi a cikinta. Baicin sallah an ce ka yi sallah, ka yi sallah, yana iya yiwuwa kai kaɗai ne ka yi sallah, yana iya yiwuwa kuma ka yi sallah cikin jama'a. Sai Allah Ubangiji ta'ala ya fifita sallar jama'a akan sallar mutum ɗaya. Ya kuma mai da sallar jama'a ɗin, ya ce dole ne wannan sallar jami'i ba dole ne. Idan muka duba, Ubangiji ta ce wa aqimu salata wa atu zakat warka'u ma'a raki'in. Yace ku tsai da sallah, ya zo sika da fi'il amri na umarni ne, ku tsai da sallah. Bai ce kun tsaye da sallah a tare ne za ku tsaye da sallah nan, ko an umarci kowa ya je kan gaba ɗaya ku je ku sallah, kowa ya sallah a gidansa. A ƙarshe Ubangiji za su yi wa warka'u ma'a raki'in, ku yi ruku'a tare da masu yin ruku'a. Kenan idan masu yin ruku'a, ku je ku jona su, ku yi ruku'a, ku yi sallah. Bi ma'ana ku je inda ake yin sallah a taro, kai sallar jama'a, kuma ku taru a wajen ku yi sallar jama'a. Sallah ta fi daraja, ta fi kuma lada a wani lokaci. Saboda malamai suka ce dalilin da ya sa aka haɗa sallar jami'i, na farko ana so haɗin kan al'umma ne. Daga wannan ake ƙoƙarin wato tabbatar da haɗin kan al'umma, daga sallah ke farawa. Wani ku zo mu taru mu sallah, ka sani na san ka, kaga wannan an samu mai sanayya. In ba to sallan ba, haɗuwar sallah ba, mafi yawa wasu wurare ba zai san juna ba. Misali, ba irin in ka duba cikin gari, misali, in ka fidda inda ghetto suke, tunda sun jama'a da wani suke dunkule a wurin guda, amma in ka zuwa cikin A A G I G R ɗin nan, sai ka mutum ɗaya ne wuri mai yawa. Kila ba ka baya fitowa da wuri ma, ba ruwan shi baya fitowa, ya rashi ba masa fitowa, to ina zai san ɗan uwansa? Sai ga ya ɗauki lokaci bai san wancan ba, wancan ya fita, wancan ya fita, gidan gaba ɗaya, area gaba ɗaya shiru ne. Amma ta hanyar sallan jam'i, zo mu haɗu, kai waye, kai waye, kai ina ne kake, mu sallah. Na kan sanin juna. Sanin juna kuma yana sa ƙara mutane da zumunci kuma haɗuwa. Kaga an yi creating me? An yi creating zumunci kuma an yi creating sanayya. Inda Ubangiji ta ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kaga an samu ta'aruf. Mai yiwa kila wancan makwabcin ka bature ne, mutumin Ingila ko Balarabe ne, kuma Makka ko kuma Iraki, ya zauna a wurin baka san shi ba, amma musulmi ne, ya fito ya sallah, kai ma ka fito kai sallah. Yana iya yiwuwa ya yi introducing kanshi cewa ai ni wane ni ne a wancan gida, saboda yana kishi musulunci ya sa ya fito, kana da kishi musulunci ya sa ka fito. Kenan a ƙarshen zan haɗa kan kwana biyu ban gaishe shi, kai kwana biyu ban ga wane ba, wanda ba zumunci ba ne. Kada zumunci ba ya fito a cikin haɗa jam'in sallah, haɗa jam'in sallah. Kenan shi ta Ubangiji Allah ce manzo Allah sun sani cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi 27 daraja. Ko sallar jama'a ya fi sallar mutum ɗaya da mai da lada ko daraja 28. 28. Kai mai sallar jami'i, mai sallah kai kaɗai, ladan ka guda ɗaya ko kace darajar ka guda ɗaya ne. In ta gyaru, In ta sallah ta gyaru, ka samu da wannan darajar guda ɗaya. In kuma ta gyaru ba, a ɗora maka kaya ka tafi da shi. Saboda idan sallah ba ta sallah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa za a tunkule wannan sallah a nan na ɗaya, a nan na ɗaya, a nan ɗaya. Kana tashi kana wai gaba da sai a ɗauka dunkula kun jefa maka gaban ka tafi da kayan ka. Ba a so, ba a so. Na farko da wuya kila shi ku, amma in ka zo sallan jam'i, ka haɗa sallan jam'i, dalilin wa'annan al'umma, darajar wa'annan al'umma da suke sallah, in ka ɗaga kayan ɗaga kanka, to ta hanyar wa'annan mutane kai da bai gyaru ba, ta hanyar wa'annan mutane za ka bi naka. Ka ci arzikin al'umma kenan, ko ka samu arzikin al'umma. In ba da sallar jami'i ba, kai kullum sallar da kake sallar biyu lokacin da ka kayan ka babu shi. Kuma ƙarshen ta shekari ya gagare ka, ya rinjaye ka, ya kirkire maka abubuwa kala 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 a zuciyarka, kai aikata munanan zunubai. To saboda haka sallar jami'i ba abu wasa ba ne. A sallah wajibi ne ga kowane musulmi, wajibi ne ga kowane musulmi wanda ke da ikon zuwa sallar jami'i, in ba kuma ba wanda kwata baya tafiya. Tunda mu a zamanin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, makaho ya nemi uzuri a bashi uzuri saboda makantar da ke shi. Ba illa ba ne? Duk wanda ya ga makaho ya san makantar nan illa shi. Kuma ina zai bi, ya sa akwai kwari gaban shi bai sani ba, ya sa akwai tudu a gaban shi bai sani ba, ya san akwai ɗaya bai sani ba, ya san zai hau titi bai sani ba. Tafiyar shi a cikin hasashe ne, ƙasashe ne kawai, ɗan sanda haka yake juyawa. Kun ba ku rubutu, in ba ya yana da jagora ba, shi ke. Amma Abdullahi bin Umar Maktum, manzon Allah bai sauka masa ba, har ya tafi ya wai ƙarshe masa ce ya akila sai dawo dawo ce hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah? Yace eh, ina jin kiran sallah. Yace to ka zo, ka zo kawai, ba wanda na wuri sauƙi sauƙi ka lallabo. Ba ya kuma ba. Amma yanzu sai ka mutum lafiyarsa kalau, saboda ya ji ya buga aiki, ya ko ya wani aiki, ko ya je gona, ko ya je gobi, ya gaji, sai shi kai bari na turo na sallar da daidai gwargwado in ɗan kaɗaita, saboda limamin na san yana ɗan kan sura, bari sallah ne kai wa ya zubi ta bari sallah kai sallah ma a kasala, fatiha makarantar da ba ka ɗan jinta, murya ka buɗe murya ta ɗan bacewa, wanda ya nan, wanda ya nan, ka ɗan takaro haka, ka ƙarfa fatiha a wulaƙance, sannan ka yi rukuwa. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Kuma ta yi haka da sai haka. To ta yaya kai ne yanzu misali ka ba ni aiki in je maka aikin gashi ba kanka, ko ko ce ka ba ni gini in je maka gini blok, sai da ɗibo ya shi da yawa, sai ɗan ɗibi abin da ɗan cokali siminti ɗan haɗa maka, kana sa kuma sai baje, za ka ji daɗi? Duk abin da baya jin daɗi. Me yasa mutum in kasa ba mutum aiki kare kula kake kan kallo aikin sa? Kenan mu tunda Allah ba zai miƙo hannu sai damƙe ka ba, ya wurga ka ba, shi ke nan kana tsammani kana da kila rayuwar shi ke nan har abada kana nan kana cikin rayuwa. Matsalar mutum in ba ran da ya zo ya mutuwa mutuwa ba, shi yana ganin kawai kamar shi ne kawai yana ɗan fashin mutuwa ne kawai da zai ɗan ɗibi lokaci mai kawai. In shekarun shi 40 ne, to yana hasashen 70 ne, 80 ne, yana hasashen da ɗan sauran lokaci na. Kuma ita wannan babu lokaci. Ba ka yi ba ka ba kanka tanaji ba. Muna tahawuni salata, muna wulaƙanta sallah ko da yaushe. Ko ara'aita alladhi ara'aita alladhi ara'aita alladhi ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Fawailun lil musallin alladhina an salatihim sahun. Fawailun lil musallin.
Ya tabbata ga wasu masu yin sallah ba dukan su ba, akwai masu sallah tsakaninsu da Allah. Kuma akwai waɗanda suke wulaƙanta sallah su, alladina an salatihim sahun, wanda suke sallah cikin ƙarshen sallah suna kana suna kane a kasalashe, ko ba sa ma sallar ma a lokaci, sai lokaci ya ƙure. Kuma idan ka duba sallar jam'i, ana kiran sallah yana encouraging ɗinka cewa bari in sallah, sallah da ne ka fi jin misali. Amma in kai kaɗai ne, su bari ka suna bari da zan jira ya ai lokaci yana amfani. Amma sallar jam'i zaka yi ka fi ɗan sauƙi ka yi ta a lokaci. Sallar da za ka yi a sallar jam'i, sallar da mutum zai yi a sallar jam'i, ka fi jin nishaɗi da ƙarfinka a kan sallar da za ka yi kai kaɗai. Saboda me? Wannan yana gefen ka, kowa yana gefen ka, ne kowa yana sallah. Amma in kai kaɗai ne, to shaiɗan ya fi daɗi wasan ƙwallo da kai. A lokacin shaiɗan zai zo yi wasan ƙwallo da kai da kyau. Shi sa ko a sallar jami'a ce, i'tadilu, sawu sufufakum, i'tadilu, wala takhtalifu. Duk lokacin da Imam zai sallah ce, i'tadilu, fa aqimu sufufakum, wala takhtalifu, kada ku saba, kada ku yadda ku bayar wani khalal, wa suddul khalal. Ku toshe wani duk wata kafa, ku toshe, to shi yana shiga cikin haka, yana yawo ciki. Shi kuma shaiɗan bukin din shi yana da girma ne, yana timing abubuwa masu yawa a wajenka. Na farko ya ɓata sallarka, na biyu yana kawo gaba tsakani ko da nasu da jami'i inda ba ka. Ko manzon ce ko ku tsaye da sauku, aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum. Ko ku tsaye da sauku, ku daidaita, ku haɗa kawo da ku ku daidaita, ko ku Ubangiji ta'ala ya daidaita fuskokin ku, ya hana abu da zaman lafiya, ya hana ku haɗin kai. Wannan ya kawo shawara, wacce tashi daban, wacce ta tashi daban, ba ma a yi ittifaqi, sai dai kowa ya tashi baran baran. Shi ana tashi baran baran bai kyau ba. To kowa ya ra'ayinsa. Wannan ba ya iya bari ra'ayinsa ya kawo a yi ra'ayin wancan. Kowa ya ra'ayinsa, to sai a ba haka. Ai an tashi baran baran, sai dai an ƙara zama. Me shi ne wujuhikum? Duk tunanin da kai so ku kawo solution da kuke so za a warkar tsakanin ba ku iyawa. Ba ku iyawa, saboda babu haɗin kai, daga kun bar haɗin kai daga wajen sallah. Daga wajen sallah. Shi ne ita ce tushen haɗin kai wanda musulunci ya kawo shi. Da ita aka fara samun haɗin kai da ita sallah aka fara. Ku zo mu yi sallah tare. Tun kafin manzon sallah ya koma ya fara karɓar sallah, ya sallah, ya karɓar sallah, raka'o'i guda huɗun nan yake sallah Darul Arqam a ɓoye, su haɗu sahabbai su yi sallah, saboda bai su samu ƙarfi a san wannan wanda ya waye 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 su san adadin musulman suke tare da manzon Allah. Da musulunta Umar da Hamza da Abdul Muttalib suka fasa kai kawai gaba ɗaya, su kowa ya fito. Saboda su ne manyan kwamandoji a lokacin a Qurayshawa, ba waɗanda suke fi su. Su ne staff ɗin na sojojin Qurayshawa a wancan lokaci. In suna nan akwai yaƙi, in babu su ba yaƙi. Su ne suka san dabaru na yaƙi gaba ɗayansu. Sai suka zo suka kasance. To amma kai wannan suka tambayi masallaci, musulunci nan ba gaskiya ba ne? A ce gaskiya ne. To saboda wai ba za mu fita waje mu sallah ba. Shi da aka fito. Samu. Qurayshawa kafirai da suka ji sahabbai sun fito waje, suka ce, to okay, yau ba za mu yi, za mu samu nan. Kisan kiyashi. Suna fitowa, su suka kuma yana tsaye a nan. Suna fitowa, su suka Abubakar yana a wannan Hamza bin Abdul Muttalib yana tsaye. Kuma ga su da girman jiki kuma da ƙarfi, komai kake so dai ga su nan ka same shi. Ga ƙarfi kuma ga girman jiki. Kuma ƙwararru ne wajen yaƙi. Wanda dama tarihi tun kafin musulunci an san su da ƙarfin fara. Allah ya taimake mu. To saboda haka a musulunci Idan mutane suka daina cewa wannan shi ne muka gani cewa wanda ke asalin haɗin kai shi sallar jami'i. Sa'annan to me matsayin mutane a wajen saba wa sallar jami'i? Me hukunci su? A gwamnatance akwai wannan tsari. A gwamnatance akwai tsari. Ba a barin mutane a gwamnatance ba za a yarda ka yi sallah a gidan ka in an san an ka sallah ka da kai ka fito waje a yi sallah da kai. Shi ne mafi muhimmanci. In ba haka ba gwamnati na iya ɗaukar mataki a kanka. Me yasa ba ka fito? Kai kana suka ware ka buɗe ma shi ne a ƙasa. Ai duk wanda ke warewa munafiki ne, ya sa fitar da munafiki a cikin zuciyarsa. Wani sai ka ce ai ni ba na so fitowa saboda wani da wani da wani, kawai shi yasa na daina masalla. Da yawa sai ka mutane haka, saboda shi yasa na daina sallah. Da zai fitowa mun yin sallah ne kaɗai a gida in sallah. Ba na son ɗaya ko ba na son kaza, ba na son kaza. To ka ce ka je ka gama wancan ce saboda ga kaza shi yasa baka fito ba, ba ka zama shi al'umma ba ne. Shi ba sai ya yi irin kan sai kuma gefe shi ba sai dan ja baya. Wancan kuma ya ja baya, wancan ya ja baya. To ina masallaci? Ina masu raya masallaci kun waƙe? Kada babu. Sannan masifa za ta faru a ƙasa kenan. Masifa za ta sauko a al'umma kenan. Duk lokacin da kaga al'umma ba su da haɗin kai a wajen sallah, ba sa zuwa masallaci, kowa a rarrabe ya sallah, to wannan gari akwai matsala babba. Shi yasa manzon sallallahu duk garin da ka zo ka je gari ka ji an kira sallah, to akwai musulmai a wajen, akwai ɗan haɗin kai, akwai haɗin kai a wajen. Amma ka je gari ko da akwai musulmai babu kiran sallah, to akwai matsala. Al'umman ta rushe, an samu dole sai an sake in ma a kira su a zauna da su a farfado da wannan sallar, ko kuwa in ma a ɗauki hukuma ta ɗauki matakin da su gaba ɗaya su hukunta su. Manzon su salai ya kashe wa shi hadisi ya ce da aka sallah mutane wasu ba su zo masallaci ba, ya ce na yi kusa, ya ga mutane suna fita suna bari suna wuri su ba sa zuwa sallah, sai ya ga abu masallaci kuma yana ramewa, sai shi to gaskiya na yi kusa in umarci wasu mutane su yi wa mutane sallah, in samu wani mutum ya yi wa mutane sallah in jagorance su, ne kuma in ɗauki itatuwa ɗaurin dame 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 da itatuwa in ɗaura mu bi gida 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 mu banka wa gidan wuta kawai, a banka wa gidan wuta kawai. Saboda me? Saboda ya saba zuwa sallar jami'i. Ba wai baya sallah ba, abin nufi ba wai baya sallah ba, ana nufin sallar jam'in nan ya fi sallar mutum ɗaya, ya fi muhimmanci akan sallar mutum ɗaya in dai ana sallar mutum a unguwanka. An gane? Saboda girman sallar jam'i a wajen al'umma kuma a wajen haɗa kan al'umma, to ya fi mutum ɗaya ya zauna shi kaɗai da daraja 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 27. Ba a haɗa darajar, ba a haɗa mutunci ko wajen Allah, ba a haɗawa. Kai kana iya yiwuwa ka zama mutum ne wanda ke zagon ƙasa wa musulunci. Yana iya faru da kai, amma duk wanda suke haɗa sallar jami'i, to ko da yaushe Allah ne ya gaya musu cewa ya za a yi wannan addinin musulunci ya samu shi gaba. Wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, sai ka ana tattaunawa. Ya za a yi musulunci ne ya samu shi gaba, ya za a yi wannan masallaci mu gyara shi. Ina za ka san matsalar masallaci, ina za ka san matsalar mutane, ina za ka san matsalar wayanda ƙasa da kuma wayanda ba su ci. To a wannan masallaci a cikin wani gida wani shi ya zo sallar jami'i zai sa ɗan aljihu ya zo ya kai ya gaje ta ya ce bari ka taimaka masa. Ya ga shi, shi kuma Allah ya kore masa. To ana wannan hanyar yan sallan jami'i ne yana fito da abubuwa da yawa inda za a malu za a yi bayanin malamai suka yi a ciki, sai an gama wannan wuri lokaci awa awowi ba a gama wannan bayanin ba. To jama'a, kada mu yadda muna wasan sallar jami'i. Duk yadda ka samu sallan ka biyu ne, shi za a ce ai sallan jami'i yana farawa Nawa? Mutum ɗaya. Mutum ɗaya. A mutum da sorry, amma da mutum biyu aka fara sallar jami'i har illa masha Allah, kuma da more kuka yi yawa haka sallar jami'i ne sai samun daraja. Masallacin da bai kai wannan masallacin girma ba, to sallar jami'i ya fi lada, ya fi daraja da yawa akan wani sallar da bai kai wannan masallacin da bai kai wannan ba. Allah ya taimake mu. Yace to na kusa aw harika alaihim buyutu, sai duk gidajen gaba ɗaya zai kokore su. Me dalili? Shi ne president a lokacin ai, shi ne shugaban ƙasar musulunci. Duk wani musulmi manzo Allah shi ne shugabanci, kuma shi ne babban malami shi. Sai shi to gidajen su gaba ɗaya zai kona su saboda ba sa son sallar masallaci, ba sa son jami'i, ba sa son sallar jami'i, shi sa za a kona masallaci. Wani uzuri suke ce babu shi, babu shi. Don kana kan shi za ka koyar ka zo sallar jami'i. Tunda an bar maka ma ya zo, an ce maka ma ya zo sallar jami'i. To balle ka kiran lafiya ka, ka zauna a gida kawai suddan babu dalili ba komai, mu ce zo sallar jami'i, babu sallah, babu sallah, babu sallah. Duk wanda ya sallah shi kaɗai ga sallah ga masallaci kusa da anguwan ga anguwansu yana iya zuwa ya sallah a gidansu, babu sallah. Malaman fiqh idan muka duba cikin muktasar, a cikin muktasar aka malamin Imam Malik sai ya mai muktasar shi idan aka yi sallan idan aka yi mun gina masallaci kamar wannan masallaci, sai aka je gefe ta aka tafi wani masallaci can, ɗan ƙaramin masallaci haka. To wancan masallacin ba za a yi masallaci ba. Ko gwamnati tilasta su rushe masallacin a ga wasu a cikin wani masallaci, wannan masallaci. Amma kaga la salata, annabi ce la salata li jahil masjid, babu sallah ga wani masallaci makwabcin masallaci. Ga masallaci babba wanda ake sallah wanda kuma ake wannan masallaci, sai mutum ya ke masallaci a gefen sa ya sallah wasu da babu sallah, babu sallah. Ya kai ƙoƙari ka taka lada, taka wannan lada ne har zuwa wannan masallaci, har zuwa wannan masallaci. Allah ya ba mu gara ba sa mai yawa, amma mun muke jiranci shi da al'umma ra'ayoyin mu har kuma muka ba suka canza gaba ɗayan su. Kowa ya irin nan nashi, kowa irin bayansa. Mun ba da tushe wanda Ubangiji ta ya kirkira mana haɗin kai. Duk in haɗin kai da ake magana, duk haɗin kai da duniya gaba ɗayansa, sai aka ce maka to sallah ita ce tushe. Sallan nan amfanin ta yana da yawa ko a jikinka, ko a jikinka, a jikinka, lafiyar jikinka sallah tana da amfani ko a jikinka. Saboda wasu likitoci sun yi bincike a ƙasar Amerika suka ce a duk duniya musulmai ne kaɗai ne waɗanda suke da ƙarancin samun raunin ƙafafu da baya, su ne musulmai su ne ƙaranci. Binciken suka yi, to me ya kawo wannan? Da suka ce aikin musulmai ko da wuce idan suka zo sallah, sallah nan ba wai lada kaɗai ba, training ne. In kuka duba training ne, saboda lokacin da ka rinka saka ka rinka saka rinka saka ka rinka ga samun lada wajen Allah da kuma wani training na jikinka, samun jikinka zama lafiya. Ka ɗan lokaci ka ɗago, ka ɗan lokaci ka ɗago. In ka tsaya ka tsaya ka miƙe, kila lokacin da kake ji sai ka kai kuma ya zo, sai ya kuma. Haka wannan ma, wannan training ne kake a cikin karatu. Karatun Qur'ani da ake yi ma, shi ma training ne. Tunda in kana karatu da karatu da kyau, to jikinka sai ka cikinka yana motsawa, wasu abubuwan cikin cikinka duk sun motsawa suke yi. Saboda duk babu wani yaren da ke da haruffa masu ƙarfi irin yaren Larabci. Saboda wani kalma in ka faɗe ta, bakin kankan sai ɗan ya kumbura misali. Sai kumbura. Saboda me? Saboda faɗan wannan harafin yana buƙatar ko ka karkatar da harshe ka kaɗan, haka ko ka ɗan turo harshe ka, duk wannan Qur'an da ke kawo wannan. To Larabci ne.
To saboda haka saba sallan jami'i ba ƙaramin hatsari ne ba ga al'ummar musulmi, ba ƙaramin hatsari ba ne. Dole ne mu kiyaye idan muna son zaman lafiya tsakanin farko tsakanin mu da Ubangiji, sannan in muna son haɗin kai tsakanin mu al'umma mu zama alƙiblan mu guda ɗaya shi, kuma ra'ayin mu guda ɗaya, guda ɗaya, kuma mu zamanto muna shiri da juna, shiri da juna. Shi ne wannan sallar da muke kira kawai nan. Kai sallama, mun sallama, mun sallame, mun fito, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ko annabi ce in kuna so ku samu kwanciyar da natsuwa, afshu salama bainakum, ku kai sallama tsakanin ko da sun mutu, duk fitin da kake da mutum, duk baƙin ciki da kake da mutum, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum, ce wa alaikum salam, shi kenan gaba da gaba ta kare. Ai manzo Allah shi in kai gaba ka gaba da mutum ka ce mishi assalamu alaikum, in bai ka fara ka ce assalamu alaikum, shikenan gaba ta kare. To insha Allah ana nan mun lokaci yayi, zan dakata nan insha Allah. Ina addu'a ga shugabanni da Ubangiji ta'ala ya ɗaura musu wannan ƙasa. Allah Ubangiji ta'ala ya shige musu gaba. Allah Ubangiji ta'ala ya tausasa zukatansu su kalli abin da mutane al'umma suke fuskanta. Kuma Allah Ubangiji ta'ala ya sa su tausasa su sauko duk abubuwan da al'umma suke fuskanta. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarsu. Mu ma Ubangiji ta'ala Allah ya albarkaci rayuwar mu zama masu da'a a gare su, kuma masu yin kyakkyawar addu'a a gare su, ba wai masu zama suna abin da suka biyu a kansu ba. Wannan Ubangiji Allah ya hana shi. Saboda haka Allah ya musu albarka, Allah ya musu rayuwar albarka, Allah ya ƙara haɗa kai mu, Allah ya kawo mana albarka da amina mai albarka. Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu arziki mai albarka. Allah Ubangiji ta'ala ya kawo mana zaman lafiya wannan ƙasar gaba ɗaya. Allah Ubangiji ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasar gaba ɗaya. Allah ya yaye mana duk wani masifa a wannan ƙasar. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin wannan ƙasar. Allah ya azurta mu arziki mai albarka. Allah ya ɗauka wannan ƙasar mu mai albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. السلام عليكم ورحمة الله.